Abidina shi kadai ba ɗan rakiya, yana da laluran ƙafa, ɗingishi yake kafar damansa yana ɗingisa ta. Ya taho yana ɗingisa wannan jama'a kawai sai an da an waigo an ganshi sai ka ji tsit kawai, sai ka ga mutane suna buɗe hanya da kansu, wannan ne nan, wannan ne nan, wannan ne nan. Aka buɗa masa ya je sumbanci Hajar Aswad, ya dawo ana buɗa masa ana gaida ɗan manzon Allah ya fita. Sai wani mutumin Iraki yana wajen yana tsaye akan Hisham, wai sai ke cewa wannan waye ne mai haiba, mai irin wannan kwarjini, ga ka kai ɗan sarki ba a buɗa maka ba shi ana buɗa masa, waye wannan? Hisham ya san waye Aliyu Zainul Abidin ba, wai sai ce ban san shi ba. Wannan shine munafincin da take shiga cikin malamai a yau. Wai kana tsoron kar a ce maka dan Shi'a. Akwai Farasdak a wajen, mawaƙin Ahlul Bait, yace baka san shi ba wannan din kake cewa ba. To hadha allazi ta'rifu al-badha'u wad'atahu wal baitu ta'rifuhu wal hallu wal haramu, hadha ibn khayr ibadillahi kullihim, hadha at-taqi an-naqi al-alam kai idza ra'athu Quraish qala qailuha ila makarim hadha yantahi al-karamu, hadha ibn Fatimata in kunta jahiluhu bi jaddihi anbiya'ullahi qad kutimu. Laysa qawluka man hadha bida'irihi al-arabu a'rafu man ankarta, ma ankarta wal ajamu. Yace wannan kake cewa baka san shi ba, to garin Makkan da kuke cikin ta ta san waye wannan. Ɗakin Allah da ake madawafin ya san waye wannan, masallacin haramin ta san waye wannan. Hadha ibn khayr ibadillahi, wannan shine dan fiyayyen halittar Allah gaba ɗaya, dan fiyayyen bayin Allah gaba ɗaya. In kunta jahiluhu, in kai ka jahilce shi waye shi? Ila makarim haza, ai haza taqi, wannan mai tsoron Allah ne kuke cewa baka san shi ba. Annaqi tsarkakakken nan, illa ma yuridullahu yuzhibu ankum rijsa ahlil baiti wa yutahhirukum tatahira. Annaqi at-tahirul alam, wannan tutar tsarki kake cewa baka san shi ba. To wannan da kake gani, izara adhu Quraish, in Quraishawa sun gan shi sai ka ji ana mai kirari daga nesa. Qala qa'iluha, mai zance a cikin ta sai ka ji na cewa ila makarim haza yantahil karam. Wannan kwarewan makamin to su daga nan suka fara ma. Haza ibn Fadima in kunta jahiluhu, wannan shine dan Sayyida Fadima, bi jaddihi, da kakansu ne anbiya ulaika qad kutimu, da annabawan Allah da kakansu Annabi Muhammadu an ka cike su. Laisa qauluka man haza bi da'irihi, zancen ka da kake cewa wai waye.